Daga cikin fa'idodin da ake fa'idantuwa a hadisi shine isbatul mizan, tabbatuwar ma'auni. A hadisi mun gano lalle ma'auni, sikeli da za a auna ayyukan bayi ranar tashin kiyama, gaskiya ne, akwai shi, ba imagination ba ne, ba majazi ba ne, akwai abin da gaske. Wannan ita ce aƙida ta musulunci ingantatta, saɓanin akasin abin da aka samu daga mu'tazilawa da ire-irensu, cewa wannan mizani ɗin wai abin nan ba hissi ba ne, ma'anawi ne kawai, na ma'ana ne, babu shi, ba wai gani ne ake gashi ba kawai, a faɗi ɗaya ne ake da aka ce wa akwai ma'auni, a ba wani wanda ake gani har a kwaso ayyuka a zuba cikin shi. Wai wannan kinaya ce, zaurancen magana ne dangane da adalci na Allah Maɗaukakin sarki, ce wanda aka akwai ma'auni za a auna ayyukan mutane. Mutazila suka ce a'a, babu ma'auni. Wai abin da ake nuni da almizan wai shine al'adlu, adalci na Allah Maɗaukakin sarki, zai yi ma kowa adalci ranar tashin kiyama. To wannan gurɓatattar ma'ana ce da mu'tazila suke baiwa mizan. Abin da yake tabbatacce, ma'auni da gasken gaske akwai shi, hissi wa ma'anawi, duka biyu abin haka yake. Ma'anan ma'auni ko da ka sani ana auna ayyuka da ɓangarora guda biyu, ana awo da ɓangarora biyu, to haka nan ma'auni yake na auna ayyukan bayi ranar tashin kiyama. Haka annabi ya ce lahu kiffatan, yana da ɓangarora guda biyu. Bayan waɗannan ɓangaroran kuma annabi ya ce yana da halshe, yana da halshe, ma'ana yana da stand nashi. Bambancin ma'aunin na lahira da na duniya abubuwa ne kamar haka guda biyu. Na farko, girma, don annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a ɗauki sammai da ƙasai a aza ma'aunin zai ɗauke su. Kaga babu wannan ma'auni a duniya. Sannan inda ya yi rinjaye, kaga ma'aunin duniya sikeli, don da ya rinjaye shi kai me shi kai ƙasa, to na lahira sama yake yi. In ayyukan alkhairin ka suka yi na sharri yawa, to sai ya yi sama, na sharrin sai ya yi ƙasa. In na sharri suka yi yawa, na alkhairi aka kaɗan, na sharrin sai ya yi sama, na alkhairin sai ya yi ƙasa. Kaji bambanci biyu, girma da kuma me, da kuma yadda yake nuna abin da ya samu rinjaye. Da me aka yi ma'aunin ba wanda ya sani, sai an ci ranar tashin kiyama kowa zai gani. Na menene? Na zinari ne, na azurfa ne, na kaza, na ba wanda ya sani. Don haka ma'aunin gaskiya ne, za a auna ayyukan bayi da shi. Bayan ayyukan bayi, har da ma bayin ana auna, ana ɗaukan mutum a sashi a skeli saboda imani, abin da ya ɓoye a zuciyar shi na imani da kyakkyawan manufa da komai, kuma ya bayyana ya ga cewa lalle Allah ya mai adalci. A auna aikin mutum da maganganun mutum, sannan kuma a auna shi mutum karan kai. Yadda kake hawan abin awo nan a auna ka a ga beta da kaci, a ga nauyinka, to haka nan tashin kiyama za a sunguma ka cikin ma'aunin a ga imanin ka. Ba batun hake ya ga wai nauyin ka ba, me kaci, abubuwan gina jiki, a zuciya ake magana, ake son a ga nauyin ta, me take ɗauke da shi na tauhidi da sunna da kuma bid'a, abin nan shirka da bid'a. Allah maɗaukin sarki ya tsare. A wannan ma'aunin har ma daɗa Kur'ani ya zo da ambaton shi. A wani wuri cikin Kur'ani za ga ana ambaton ma'aunin nan jam'i, hadisai ma haka. Wani wuri kuma ka ga ambaci ma'aunin nan mufradi, singular, ba jam'i ba. Don shi ne malamai suka yi saɓani cewa to wai ma'auni shin kan guda ne ake ta auna ayyukan kowa, ƙwara guda ne a auna mu wannan ya wuce, wannan ya wuce, ko ya? Wasu malamai suka ce ma'auni ƙwara guda ne, da shi za a auna ayyukan bayi kaf. Ko suka ce a'a, ko wace al'umma da annabinta da nasu ma'auni. Wasu suka ce a'a, kowane mutum da nashi ma'auni da za a auna shi, a auna ayyukan mutum da maganganu ne, kuma a auna mutum karanka ne don a ga zuciya ta yi, abin da yake ɓoye ya gani, ya san Allah maɗaukin sarki ya mai adalci. Imanin da yake jin yana da kyakkyawan manufa da menene da menene za a auna. Mutum zai gani da kai zai ga cewa lallai duk abin da Allah maɗaukin sarki ya bashi na sakamako Ba wai magana an tawaye mai ba, an ma ƙara mai, an lillinka mishi. To wannan shine dangane da ma'auni. To kaga a hadisi mun fa'idantu da wannan cewa ma'auni gaskiya ne, akwai ma'auni da za a auna ayyukan bayi ranar tashin kiyama. A Suratul Anbiya haka Allah madaukakin sarki ya ce ko wa nada'ul mawazin al-qista li yawmil qiyamah, ko kuma abin nan haka ma a Qari'a haka ya ce fa amma man saqulat mawazinu. To kaga cewa wa nada'ul mawazin al-qista, mawazin kaga nan jam'i ne ko? Kaga ambace shi nan a jam'i. Allah ce za mu aza ma'aunayya na adalci li yawmil qiyama, ranar tashin kiyama za mu aza ma'aunayya na adalci. Kaga jam'i. A can Ƙari'a haka madaukin sarki fa amma man saqulat mawazinu, amma duk wanda ma'aunin shi yayi me yayi nauyi, wato ɓangaren alkhairi. To haka abin yake. To Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa ingantaccen hadisin Abu Huraira da yake Bukhari, ko mu ce ruwayar Bukhari da Muslim, cewa kalimatani khafifatan ko sai ce fil lisan, abin nan alal lisan, sannan thaqilatani fil mizan. Kalmomi biyu to masu saukin faɗi ne alal lisan, akan harshen ba, sannan masu nauyi ne fil mizan, ga ma'auni ran tashin kiyama suna nauya yashi. Sai ce kuma habibatani ila Rahman, abin soyuwa ne su waɗannan kalmomi ga Allah mai rahama. Wanne kalmomi ne? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. To abin da muke nema shine thaqilatani fil mizan. Kaga yadda a Qur'ani da kuma hadisi ake ambatan su. Ma'ana dai ma'auni tabbas akwai shi, ba imagination ba ne. Za a auna ayyuka da maganganu da ma masu ayyuka din. Wasu malamai suka ce kai ba kowa za a auna ba, wasu dai za a auna ayyukansu da maganganunsu, wasu ba a auna ayyukansu don ba a yi musu hisabi haka ɗin. Sannan auna mutane, wasu suka ce ba a auna kowa. Irin ne shi Abdullahi dan Mas'ud da manzon Allah ya ce za a auna shi, aka sa shi a skeli, ƙwauri ne da sahabbai ke dariya, ƙwauri ne ɗan siriri ne, ya ce to ya hi ducin Uhudu girma a skeli, ya hi ducin Uhudu kai nauyi a skeli, saboda imani da a cikin zuciyar shi. To wasu malamai sai suka takaita wannan cewa Abdullahi dan Mas'ud shi da Annabi ya faɗa za a auna. To kaga ba haka ba. Wasu malamai suka ce za a auna kowa, kowa za a auna shi, in banda mutanen nan 70,000 da Annabi ya faɗa ba a yi musu hisabi, ba a yi musu azaba, kawai za su jira bakin aljanna, in manzon Allah ya zo an buɗa mai ya shiga, sai su ma su shiga. Allah maɗaukin sarki ya dace da to wannan shi ɗin ne. Bayan shi, fa'ida ta gaba da muke fa'idantuwa a hadisin mu shine falalar haɗa tsakanin waɗannan lafuzza na tasbihi, ko ka ce na ambaton Allah, wato haɗa subhanallahi wa bihamdihi, ka haɗa su tare, subhanallahi wa bihamdihi. Mun fahimci wannan falalar, banda hamdala ɗai a yi tasbihi da subhanallah ko kuma alhamdulillah. Can kaga mun ji, to nan kuma mun ji falalar haɗa su biyu. Kaga can alhamdulillah ɗai yana cika mai ma'auni, amma a gaba ta biyu.